A yau rundunar 'yan sanda ta samu a nasarori kaɗan daga ciki shine wanda za mu gabatar muku. Rundunar ta yi nasarar cafke wani Yahaya. Ina Yahaya ke? Ku zo mana. Yahaya da kuke gani a nan kasurgumin ɓarawo ne, ya shahara, ya ƙware, kuma aikinsa shine ya tare 'yan acaɓa waɗanda ake cewa masu goyin, ya ɗauke su ya kai su wani wuri inda ya san cewa babu kafa, babu kowa a wurin. Kuma abin da yake shine amfani da wannan da kuke gani wanda ake ce masa kebul wanda ake na mashin. Gashi yadda ya ɗaure shi, ya sa danko yanda in ya ja ba zai ci masa hannu ba. Yana kan babur a baya zai yi wa fasinja, a direba, tunda shine fasinja, direban mashin ya shaƙe shi har sai ya ga bashi da rai, sannan ya masa fashi da makami, ya ɗauke masa babur. Kuma wannan shine abin da ya faru lokacin da suka samu wannan bawan Allah, Abdulkadir Adamu, kai mai sunanka ne? Abdullahi Bello, ɗan shekara 22, wanda yake zaune a ƙauyen Ɗan Tsauni da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Kamar yadda za ku gani, juyo ka gani, juyo masu kallo su gani. A'a, kar ka juya. Kun gani shatin wuyansa, wannan kebul aka sa masa, aka ɗaure, aka ja har sai da wannan bawan Allah ya tabbatar da cewa yana tunanin ya kashe shi, sannan ya tafi ya bar shi a wurin jina-jina inda ya suma saboda shakar da aka yi masa. Ku kalli idanunsa, idanunsa sun yi baƙi ƙirin, shatin idanun saboda wahalar da ya sha. An ɗauke shi lokacin da 'yan sandanmu suka kai shi asibiti, bai san halin da yake ciki ba, a cikin wani hayyaci yake. Ina so ka yi wa masu kallon mu bayani. Ya sunanka? Abdullahi wa?
Bello.
Bello. Shekara ka nawa?
20.
Ka ɗaga muryarka.
20.
A ina kake da zama?
Ɗan Tsauni.
To me ya haɗa ka da wannan mutumin?
Rikici ya ɗauka zuwa bayan dai.
Wane ne daga cikinsu?
Gana.
Nuna mana shi. Wannan?
Eh.
To.
Ɗauke zuwa bayan dai. Ya shiga wani gida ya hito ya sa man kebul.
Kun shiga wani gida?
Ya shiga wani gida.
Eh.
Sai ya hito.
Eh.
Yana hitowa sai ya sa man kebul. Da faɗi ƙasa ya danne ni. Yana neman rayuwa. To ya azan ban dare ya ɗauki mashin. Ya buga mashin ɗin na yunƙuro na riƙe kariyar baya. Shi ne ya sa wannan kan kilabin da ya buga nan da shi. Sai na koma ƙasa, sai na ihu ɓarawo, 'yan sanda suka zo kama shi.
To, mun gode, ka je ka tsaya su. To, Yahaya, ka ji abin da Abdullahi ya faɗa. Ya sunanka?
Sunana Yahaya Muntari.
Yahaya Muntari, shekara ka nawa?
Muntari. 23.
23. Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Ruma ne.
Ruma?
Eh, amma Ina zaune Dutsin-Ma Local Government.
Ta ina? Ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. To me ya faru?
Abin da ya faru, domin Allah. Na ce mai ya ɗauke ni ya kai ni bayan KTTV. Da ya ɗauke ni ya kai ni bayan KTTV, sai na yi amfani da wannan kebul ɗin, baya gani na, na shaƙe shi, ina so in ɗau mashin ɗin shi. Da abin ya tsorata ni, sai na saki mashin ɗin da shi na ruga. Sai aka yi min a tara a tara ɓarawo, sai na tsaya aka kama ni. Da aka kama ni sai aka kai ma 'yan sanda ni. Abin da ya faru kenan tsakanina da wannan bawan Allah.
To lokacin da 'yan sanda suke bincike, ka ce baka san sau nawa ka yi amfani da irin wannan hanya ka karɓi mashina ba. Aƙalla ka karɓi mashin kamar guda nawa?
Domin Allah, abin da ya
Mashin guda nawa ka karɓa?
Dalilin da ya sa na ansa ma
Mashin irin wannan guda nawa ka karɓa?
da irin wannan kebul ɗin, Wannan shine na farko, domin Allah.
To su kuma sauran kuma fa?
Su sauran mun sace su ne, domin Allah.
Da yaya kuka sata, guda nawa?
Guda akwai roba roba ƙwara biyu wanda wa'anda muke hita da su, Abubakar Musa, su suka ɗauko su da shi da Sani Bala. Sun kawo shagon.
Aƙalla yanzu kun saci babur ya kai guda nawa?
Ƙwara huɗu.
Har yanzu baka ansa tambaya ba.
Ƙwara huɗu.
Ƙwara huɗu.
Eh.
To su waɗannan mutanen da kai ka zo nan.
Zo ku tsaya nan. Su waɗannan mutanen, kai ka faɗa wa 'yan sanda wannan, kai ka tsaya nan mana, ya kake ta gudu ne?
Eh.
A ba guduwa nake.
Waɗannan, wannan tare kuke da shi?
Eh. Wannan tare muke da shi.
Aƙalla kun ɗauki babur guda nawa da shi?
Shi mashin ƙwara biyu ne na san wanda aka ɗauko da shi, amma ba tare da ni aka ɗauko shi ba.
To yanzu tun da kake wannan sana'a an taɓa kama ka?
Ba a taɓa kama ni.
A'a, ka faɗi gaskiya, an ce ka taɓa zuwa gidan yari.
Ban taɓa zuwa gidan yari ba tun da nake.
Wannan shine na farko tun da kake yi?
Wallahi ban.
Aƙalla shekara ka nawa kana wannan sata?
Tsakanina da Allah na jima ma ba. Na kai shekara 2 zuwa 3.
Kana yi?
Satai. Sata tsakanina da Allah cikin wannan shekare ne na fara ta.
Ka fara ta?
Eh.
To yanzu me za ka ce?
Game da
Gashi an kama ka kana irin wannan muguwar sana'a.
Abin da zan ce, ina kira ga matasanmu na jihar Katsina da ma na Najeriya baki ɗaya da su rinƙa haƙuri da halin rayuwa. Saboda tsakanina da Allah ni kaina na yi nadamar yin haka, saboda ban ji daɗin yin haka ba. Sannan kuma ina roƙon CP na 'yan sanda na jihar Katsina da ban wahalar da ma'aikatan shi ba.
Ka faɗa musu gaskiya?
Na faɗa masu gaskiya. Amsawar da ne mai cewa
Shikenan.
Sorry, a ina kamar wurin ƙarfe nawa kuka fi yin wannan abu, kuma a wani wurare kamar unguwanni kuka fi yin wannan abu?
Kuma mutane nawa sun mutu a kan
Eh, a wajen misali da daddare ne haka, wajen ƙarfe 9 zuwa 10 har ƙarfe 11.
Shi yanzu wannan ƙarfe 9 ka shaƙe shi?
Wajen ƙarfe 10 ne.
Na dare?
Eh.
To.
Sannan kuma
A ina kuke yi da baburan kun sata?
Nan cikin Katsina.
Wurin wa ke sai?
Shi wannan shi ke da namban mai saye, in mun samu mashin zai kira shi mu haɗu da shi mu saida mashi. Kuma yanzu haka ya ba 'yan sanda namban mai sayan, kuma ya haɗi masu sunan shi.
Ana kan bincike. Ana
Ana kan bincike.
To shikenan.
Sannan kuma ina roƙo ga Commissioner of Police na jihar, tsakanina da Allah na an samu 'yan sandan jihar Katsina Cewa na kashe, amma dalilin da ya sa na amsa hakan shine buguna da aka ci gaba da yi da azabtar da ni, dole ta sa na amsa hakan tsakanina da Allah.
Cewa ka kashe. To mun ji, mun gode.
Bugu da azabtar da ni ta sa na amsa hakan tsakanina da Allah. Wannan shine karo na farko wanda na anshi mashin da kebul domin Allah.
Ya Ina zuwa, ina zuwa yallaɓai. Ka faɗa wa 'yan sanda cewa kai kanka baka san mutum nawa ka shaƙe da irin wannan kebul ɗin ka ƙwace musu babur.
Eh, wannan bugu ya sa na amsar da shi.
Amma yanzu Ai dama ai haka ne.
Na amsa hakan domin Allah.
Ai shi Ai na ce ka kware dama. Ai ko da zan gabatar da kai sai da na ce kai Saurare ni mana.
Bugu ne ya sa na amsa hakan.
Ai duk wannan dabarar dan mutane masu gani su tausaya maka duk mun san irinta. Amma wannan shaida kadai, mu ɗauka cewa ma baka taɓa yi ba kamar yadda ka faɗa a ƙaryarka. Wannan shaidar kaɗai da kai wa Abdullahi ka shaƙe shi ya isa masu kallo da saurare su san cewa sana'arka kenan, ka kama 'yan acaɓa ka shaƙe su da kebul, ka kashe su, ka ƙwace musu babur. Domin ko shi kansa da ka tabbatar cewa bai mutu ba, da sai ka ƙarasa shi sannan za ka ɗauki babur ɗin. Mun gode. Ku je ku zauna.